Hausa TV Abuja yana tattaunawa da manyan shahararrun 'yan kasuwa wanda suka yi shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, dawa, siyasar zamani da ma kuma daga masarautu da manya, kuma da tattaunawa da dukkan wanda wata hada-hada ta duniya. Inda a yau za mu tattauna da chairman a wannan kamfani. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da sunan kamfanin ku da ma matsayinka a wannan kamfani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ni suna na Alhaji Mukhtar Muhammad Mai Lamba, wanda aka fi sani da Alhaji Usman.
Za mu so mu ji sunan kamfani da hada-hadar kasuwanci da ake gudanarwa.
Sunan kamfani na Al'ansar Motors Motorcycle Nigeria Limited, da yake a nan Murtala Muhammad Tuwo Fage Wafa, number 170.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji tarihin kafuwar kamfani da ma kuma a taƙaice gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi.
To, gwagwarmaya ne kam an sha ta. Dole zan ce ba mu muka sha gwagwarmaya ba, mahaifinmu ne ya sha ta. Shi ya gina mana duk wannan gurin da ke gani da wannan kamfanin. Kuma daga baya Allah ya ɗauki rayuwarsa, Allah ya kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamshe shi. To shi ne muke koyi da shi, muka gaji gurin, kuma muke kwatanta abin da ya yi. To shi ne dai gwagwarmayar da muka ɗan yi. Bacin Allah ya ɗauki rayuwarsa ne, mun ɗan fuskanci ƙalubale kala-kala, daga baya kuma Allah ya zo ya warware. Yanzu dai gashi kamfanin ya gaba kuma kullum ci gaba ake samu kamfani, alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji nau'in hada-hadar da kasuwancin da ake gudanarwa a wannan kamfani.
To, ina gudanar da kasuwanci ne na mashina da motoci. Amma inda muka fi ƙarfi shi ne harkar mashin mai ƙafa biyu da mai ƙafa uku. Akwai adaidaita sahu, tricycle, akwai kuma three wheeler mai body kenan. Da kuma mashina masu irin su boxer, Lifan, da kuma ɓangaren masu caji, electric machine, e-bike. Duk akwai su, muna hada-hadar su sosai a wurin nan.
Shin wannan mashinan kuna shigo da su ne daga waje ko kuma kuna sarar su ne daga wajen mutane?
Eh, ya danganta. Muna yin odar su daga China da kuma Japan. Sannan kuma akwai wanda muke sarar su a nan. Kamar yanzu irin kamfanin Lifan, kamfanin a nan yake, a nan muke sarar sa. Kamfanin Boxer a nan yake, a nan muke sarar sa. To amma akwai sauran kamfanonuwa da waje muke fita mu siyo su.
Ranka ya daɗe, kamar da kuke shigo da su daga waje, ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta yayin shigo da su?
To, ƙalubale a rayuwa ai ba a rasa ƙalubale.
Akwai abin da yake ci muku tuwo a ƙwarya a yanzu?
Eh, wajen biyan haraji da tax da waye da sauransu wajen shigo da kaya. Za ka ɗauko kaya daga waje, daga China, har ka zo Najeriya ba ka samu matsala ba. To amma daga nan da ka shigo da su ƙasar nan, to a nan kuma za ka ɗan fara fuskantar wasu ɗan ƙalubale.
Kamar?
Na wajen biyan kuɗi da sauransu da kuma ma'aikata. To amma yanzu alhamdulillah an ɗan fara samun daidaito, abubuwa sun saisaita. Yanzu lafiya lau ake ɗan shigo da kaya. Dama ɗan kwanakin bayan nan da aka ɗan samu wannan tsaikon, sai kayan ka sun daɗe ma a bakin ruwa, ba su samu sun shigo. Amma yanzu alhamdulillah, yanzu duk inda kai wata 2 za ka kayan ka sun shigo a inda kake.
Mai girma ciyaman, kamar yadda ka faɗa a kwanakin baya akwai ƙalubale da kuke fuskanta, amma yanzu Allah ya sa abin ya ja baya. Ko akwai wani kira da kuke da shi ga mahukunta akan da su ƙara duba akan wannan lamari da suka gyara?
To, abin da ya ɗaya shi ake ta maimaita har yanzu a Najeriya, dangane da yacce ake gudanar da rayuwa ta yau da kullum. Kamar yacce na ce miki, an fuskanci ƙalubale. Kin san ita rayuwa ko wani idan kasuwanci za ka yi, za ka fuskanci ƙalubale, ballantana kuma harkar kasuwanci, babbar kasuwa da kake ta manyan kaya da kake oda. Dole za ka rasa wasu magauta da wasu abubuwan da ka fuskanta na rayuwa ba. To amma duk wannan ba mu ɗauke su wani abu tunda ba mu fasa kasuwancin mu ba. Mun ci gaba da kasuwancin mu kuma Allah ya sa lokaci ya yi, yanzu ƙarfin mu ya kawo. Da nawa da na 'yan uwana muna iya gudanar da duk abin da muke ganin za mu iya. Tunda Allah ya haɗa kawunan mu a haɗe, kuma tare muke gudanar da wannan business ɗin.
Ya yanayin hada-hadar ku da kwastomomi?
A su ma wannan alhamdulillah, ba abin da mu ce wa kwastomomi sai godiya. Saboda mun samu fahimta tsakanin mu da kwastomomi. Dama ɗan ƙalubalen da ake fuskanta da kwastomomi irin harkar electric bike ne. Mashin mai caji. To kuma yanzu tunda muna ɗan ba da garanti, kuma muna nusar da mutane akan yacce za a yi amfani da shi. To Allah ya sa aka zo ana fahimtar abu. Sakamakon da mutane ba su san ya yake ba.
Me yake kawo muku koma baya a kasuwanci?
Rashin kuɗi a hannun kwastomomi shi ne koma baya. Amma in dai a hannun kwastomomin ka da kuɗi, ai ba wani koma baya, za a yi ta zuwa ana siyan kayayyakin sosai ma kuwa.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe za mu so mu ji kaɗan daga cikin kamfanin nan, za mu so ka tallata kamfani Ko da wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amala da ku, sannan kuma kamar 'yan majalisa da suke da 'yan siyasa da ake siyan kaya a gurin 'yan kasuwa su raba, kuma kuna wannan ne ko
A sosai, mun ma fi yin wannan a yanzu haka tsarin da muke ciki. Muka supply ɗin 'yan siyasa da gwamnoni, kusan gwamnonin arewacin Najeriya ma nan suke ɗaukan kaya. Na arewacin Najeriya duk muna kyakkyawar alaƙa da 'yan majalisu da ciyamomi da sanatoci, duk suna zuwa gurin su siya kaya sosai, alhamdulillah. Don ba a cikakken wata ɗaya sai an yi wannan lodin, an ɗora musu kayan da suke raba su ma magoya bayan su. Muna da wannan a nan, kusan a nan masu ɗaukan kayan.
Ya za ka kwatanta price na kamfanin ku kaya da sauran kamfanonuwa?
A ai kamfanin ya fi kowa sauƙi. Allah ya kayan musu fi kowa sauƙi. So akan haka aka gina gurin sauƙin. So in kika ji tarihin gurin da ya ce ya fara, za ki mamaki. Kamar yadda na gaya miki ce suna na Alhaji Muktar Muhammad Mai Lamba. To shi wannan Mai Lamba asalin sunan mahaifina ne. To gurin da lamba ya fara, kuma yanzu ake sauke manya-manyan kaya a wajen. Kuma abin da ya ce da Allah sai godiya.
Ranka da za mu so mu ji adireshin da lambar waya ko da mai neman ƙarin bayani.
To, a wani dai a Murtala Muhammad Fage Wafa, lamba 170. Sannan lambar wayar mu kamfanin ita ce 070 32 99 98 37. Sannan kuma akwai 080 69 01 1780.